Faqila li, sai na ji an ce min kabbir, babban da ka bayar. Fatanawal fadafa'tuhu ila al-akbar minhuma, sai na fasa na miƙa wa wanda yafi girman a cikin su. Wannan hadisin me yake karantarwa? Wannan hadisin me yake karantarwa? Annabi ya ce na yi mafarki na ganni ina yin aswaki, sai mutum biyu suka zo, ɗaya babba ɗaya ƙarami. Sai na ɗauki aswakin na miƙa wa ƙaramin, sai aka ce min babban babban, sai na miƙa wa babban na fasa ba wa ƙaramin. Me wannan hadisi yake nunawa? Me fa'idansa? Me abin da muka karanta a ciki? Kai ka fara ɗaga hannu. Yana gwada a mutunta babba, haka ne? To, shukran. Na'am.
Fa'ida da ke fa'ida yana ba da cewa ana mutum babba. Sannan abin da yake da shi shi ne kamar a hadisin baya, duk abin da aka gabatar da shi an gabatar shi akan wanda ke girma.
Eh.
Kamar kuma a baya an karanta hadisi na baya an duba cewa daga cikin ku a samu wanda ke girma ko wanda ke tsoho da ku. Wanda ya gwada cewa lallai shi bai ci a ba da babba ba wani ba, ya gwada girma wanda ke girma ne.
Yawwa, kun ji wannan bayanin da ya haka ne. Wannan hadisi yana gwada cewa a darajta babba, kuma babba shine wanda ya fi cancanta a kimanta. Haka ne? To, shikenan mu je. Duk dai bayanin kun yana gwada abu ɗaya ne. Ina fata mun fahimta. Kuma wannan hadisi yana gwada cewa duk abin da zaka yi, duk abin da zaka yi, kar fa ka wuce manya. Duk abin da zaka yi, kar ka wuce manya. Ko menene zaka yi, kar ka wuce manya. Kullum kullum ana gwada maka manya manya su suka fi komai. Tunaninsu daban da naka. Ko da kana kallon su kai kafi su ilimi, to tunaninsu kuma su suna da wani abin da Allah ya musu na shekaru, kai kuma ba za ka taɓa samu saboda baka kai matsayinsu ba. An gane? Ko me za ka yi, kar ka bar manya. Ko me za ka yi, kar ka bar manya, ko kaɗan. In ba iyayenka akwai sa'o'insu wanda ma suka fi iyayenka kaifin tunani. Na'am.
Wannan yana nuna maka annabi baya yin gaban kansa.
Wannan yana gwada maka annabi baya yin gaban kansa. Masha Allah. Shi kansa aswakin.
Tsafta ce sannan kuma sunna ce.
Shi kansa aswakin Allah ne umurce shi, tsafta ne. Kuma sannan ya zo ya fara miƙa wa ƙaramin ma, kuma aka ce masa kabbir kabbir, babban babban. Nan umarni ne daga gunwa, daga gun Allah. Kaga wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Kaga ba akan kansa ba ne. Tunda ya tabbata annabi ba akan kansa yake haka ba, to lallai lallai ka sani, ka sani, ka kwana da sani cewa a cikin ranka, a cikin ranka ka sani cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, Allah ne yake masa umarni. Ba kuma wanda ya isa a yau ya zo da sabon abu ko shi waye. Ina fata mun fahimta. Ko kai waye haramun ne, duk walicinka, duk shehuntakanka, ka bi abin da Allah ya faɗa, ka bi abin da manzon Allah ya faɗa, ba ka iya ƙirƙirowa, haramun ne ka ƙirƙiro. An gane? To mu je gaba. Wa fi riwaya wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An karbo daga Abi Musa al-Ashari ake nufi. Allah ya ƙara mishi da qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Na'am. Inna min ijlalillahi ta'ala Ikrama dhi Shayba al-muslim wa hamil al-Qur'an ghayra al-ghali fihi wal jafi anhu wa Ikrama dhi sultan al-muqsit. Hadithun hasanun rawahu Abu Dawud. Wannan wa an Abi Musa, an karbo daga Abi Musa radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna min ijlalillahi ta'ala, lalle yana daga girmama Allah madaukakin sarki, Ikrama dhi Shayba, shine girmama ma'abocin furfura. Kun gane ma'abocin mene? Furfura. In ka ga mai furfura ka kimanta shi. Al-muslim, mai furfuran musulunci fa.
In ka ga mutum mai furfura musulmi ka girmama shi, ka darajta shi, furfuran ba abun wasa ba ne, yayi furfura a cikin addinin Allah. Wa hamilil qur'an, da madaukin alqur'ani ka girmama shi, babban magana. Duk mahaddacin qur'ani ka kimanta shi. Ghairil ghali fihi, amma banda wanda yake guluwi a cikin ta, wal jafi anhu, da kuma wanda ya nisanci alqur'ani din, ba shi ba siffan alqur'ani. Ga qur'anin can shi ya haddace ta, amma dan iska ne, banza ne, bai ja mutuncin shi ba, wannan dan banza ne, kun gane, banda shi, banda kuma mai guluwi wanda yake tsafi a cikin ta. Ina fata mun fahimta, banda wannan. Wa ikrami dhis sultan al-muqsit, da kuma karrama ma'abocin wato matsayi mai adalci, shugaba kenan. Duk wani ma'abocin shugabanci, ma'abocin daraja, ma'abocin wani matsayi shine as-sultan, ma'abocin wannan, to ga girmama shi, wanda kuma al-muqsit mai adalci. Amma in dan banza ne ba wannan, an gane? Yawwa. Hadithun hasanun rawahu Abu Dawud, hadisi ne mai kyau, Abu Dawud ne ya rawaito shi. An gane wannan hadisin? Me fahimtan ku a ciki? Me kuka fahimta a ciki? Me karantar wanda ke cikin wannan hadisin? Wa alaikum salam.
Wannan shi ma wannan hadisin yana kama da hadisin da yake baya, kuma yana maganar cewa a girmama wanda yake da furfura, ma'ana duk lokacin da aka tsinci kai a cikin ma'ana al'umma, to a duba wane ne ya fi yawan shekaru, ko da shawari ne da a samu, shi ya fi waɗanda yake cikin su sanin abin da yake faruwa.
Yawwa, girmama wa'annan ma'abota shekaru a cikin harka to yana daga cikin girmama Allah. Kuma ko menene a saka su a gaba shine abin da ake buƙata. Amma ba ko me ba ne fa da a saka tsofi a gaba. Akwai time din da tsofin da su yi baya, kaman a wajen yaƙi ba za ka saka tsofi a gaba ba, a baya da a saka su.
Sai dai wajen ba da shawari.
Sai dai wajen babin shawari ya ce to ga yanda za a yi, su kuma suna baya. Aka zo wajen yaƙi in kuka saka tsofi a gaba da ce ta bari mu je mu murƙusa su, dama sun sha ruwa. To amma a ga matasa ne majiya ƙarfi su ne a gaba. Yasa lokacin da aka zo da a yi yaƙi sai Abubakar ya zo da babansa, gashi baban ya yi furfura, sai manzo Allah ya ce ghayyiru ghayyiruhu, ku je ku yi masa mana, ku je ku yi masa me yake da suna furfura, ku je ku yi masa lalle. Yawwa, sai aka je tukunna aka yi masa lalle. Duk irin wannan to wannan da kyau, an gane? Yawwa, kayin sai a maida ita ta zamanto kala daban. So irin wannan kar a saka tsofi a wajen, ko wanda zai za su ba da barazana su ne. Kun san dalilin da yasa aka buɗe kafaɗa a nan in ana tafiya ana aikin hajji, aka buɗe nan na dama ɗin nan, buɗe ta dantse? Me dalili?
Razanarwa.
Razanarwa ne. Asali ai tana da asali. Kun san lokacin da manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina, kuna ji? Sai mushrikan Makka suka ce to mun hana su zuwa aikin haji, amma yanzu mun ba su dama za su taho. Idan sun zo ku je ku kalle su. Dama kun san lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina ya koma can ya je duk gabaki ɗaya ruwan garin ta canja. Ka san canjin ruwa ai ko? In ka bar gari ka koma wani gari sai ka je ka yi rashin lafiya. To shine sun canja ruwa ake cewa. To da suka koma can sai suka samu canjin ruwa, garin bai karɓe su ba. Madina sai suka yi ta gudawa, suka yi ta amai, suka yi ta rashin lafiya. To wannan rashin lafiyar da suka yi ta din ƙarfin su sai ana ganin ya ƙare. Shine sai mushrikan Makka suka ce to ku zo ku kalle su gashi da su yi dawafi. Qad wahanatuhum humma yathriba. Ai gaba ɗaya sun riga sun samu rashin lafiya a Yathriba, ta lallasa su, ta naƙasa su. To da ake ce za ku yaƙi da su, kuke jin tsoron su, ku zo gansu ga suna tafiya wani iri. Shine sai Allah ya wahayi wa manzo Allah sallam cewa ga su can a bayan dutse suna kallon ku. Sai kuma manzo Allah sai ya ce to idan an zo ku buɗe wannan dantsan, idan kun zo kuna yin dawafi a jikin ɗakin Ka'aba ku dinga tafiya kamar sojoji, kuna wayin hannunku sosai, kuna tattaka ƙasa. Idan kun zo kuma kewayawa na uku ɗin nan, to ku dinga rugawa kuna sassarfa, fofoti ma da ku yi a ganku da ƙarfinku. To shine da aka zo shikenan, in sun zo kewayawa nan guda uku ɗin sai a yi ta a guje da ɗan sassarfa, ba kuma rugawa na haukan nan ba da wasu suke yi.
Sai ka yi ta fafoti haka in ka samu dama. To su a can lokacin wajen ba dama, ba matsala, sai suka yi fafoti tip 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 tip, ga kafaɗan nan an buɗe ta ka haka. Har nan wajen suka ce tab, suka gaya wa shugabanninsu. Can fa da suka je ma ƙarfi suka kara, ga sun je sun yi rashin lafiya ma kuma fofoti suke yi. Kuma kaga dantsin su yanda suke haka, ai wannan dantsin ta ɗauki adda fa sai a hankali. To su kaga an rikita su. To wannan kaga a wajen wannan to ba a son a saka manya, sai a bar yara a gaba majiya ƙarfi. An fahimta? Wanda in sun yi kabbara muryan da ya tashi sosai, to tsofi kuma suna can a ɓoye. Yawwa, amma duk abin da za a yi na aikin hankali, kar ka yadda kai kaɗan ka saka tsofi. Kullum ana son ka dinga ɗaukan kanka mahaukaci. Ko da ka ji kai mai hankali ne, to ɗauki kanka kai mahaukaci ne. Waye mai hankalin? Iyayenka manyan nan, saboda sun san abin da baka sani ba. To mu je ko? To sai ya ce wa hamilul qur'an, da mahaddacin alqur'ani, wanda yake ɗauke da haddan qur'ani shi ma a girmama shi. Ghairil gali fihi, banda wanda yake shige gona da iri a cikinta. An gane? Shine wanda zai je yana cewa a rubuta aya kaza a baibai, a rubuta abu kaza, a rubuta abu kaza, a yi asiri. Kaga wannan dan tsafi ne, yayi guluwi a ciki ko? Da sauran dai abubuwan da ake yin guluwi dai a shige gona da iri a cikin alkur'ani, to banda wanda yake irin wannan, wannan dan banza ne, so ake ya shirya. An gane? Wal jafi anhu, banda wanda ya nisanci alqur'anin, ɗabi'arsa daban, qur'anin daban. Kun gane? Banda irin wannan wanda zaka ga halinsa daban ga qur'anin daban. Wa ikrami dhi sultan al muqsit, duk wani shugaba mai adalci a girmama shi. Dan ka gani shugaba bai da mutunci, to bai yi adalci ba ne. An gane? Amma kana adalci za ga mutanenka suna son ka, kana da ka ga ba matsala. An gane? Ba ma haka an ce su girmama ka ba. To shikenan, mu je gaba. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an ja'manako an jaddihi radiyallahu anhum qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mazala ya ce laysa minna man lam yarham saghirana, baya tare da mu wanda duk bai girmama ƙaramin mu ba. An gane? Baya tare da mu duk wanda bai girmama ƙaramin mu ba. Laysa minna man lam yarham saghirana, wanda duk bai ji tausayin ƙaramin cikin mu ba, to baya tare da mu. Baka tare da manzala an baka tausayin na kasa. Wa ya'rif sharafa kabirana, kuma baya tare da mu wanda bai san darajan babban cikin mu ba. Wanda bai san darajan babba a cikin mu ba, baya tare da mu. In ƙarami ne, in baka tausaya masa ba, manzon Allah ya ce baka tare da shi. In babba ne ka gwada kai baka san darajan babba ba, annabi ya ce baka tare da shi. An gane? To nan ma kun ga ka tausaya wa ƴaƴanka ƙananu ne, ka tausaya wa maraya yana ƙasa da kai. Kun gane? Ka tausaya ma duk wanda Allah ya sa yana ƙasa da kai, to ka tausaya masa. An gane? Ka dinga tausayinsa muddin yana da halin wajen da za a iya tausaya masa, ka tausaya masa. Ina fata mun gane. Kuma ya ce in baka san darajar babba ba, kaga darajar babba, mahaifinka babba ne, mahaifiyarka babba ce. An gace? An gane? To wayannan dole sai ka girmama su. Akan hanya in dai kana da tarbiyya, duk wanda ka gan shi babba ne ka kimanta shi. Ka san shi ko baka san shi ba, to ka darajta shi. Ina fata muna ganewa. To wannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce in baka san wannan ba, to baka tare da shi. An gane wannan ko? Yawwa. Hada hadithun sahihun, wannan hadisi ne ingantacce, rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne rawaito, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. So an fahimci nan? To mu je gaba. Ko akwai abin da kuke da dan cewa akai? Hadisin ba ya gama da shi. To amma bari muku wani magana na adalci mana. Kun ga 'yan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya fa, ku Ahlus sunna ɗin. Ƙarya ne na faɗa? 'Yan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya. Ku ba ku da tarbiyya ku Ahlus sunna. Fitsararru ya fi yawa a cikin ku. Kaɗan ne Ahlus sunna mara fitsara. Amma duk Ahlus sunna ɗaɗɗai ne wanda ba fitsararre ba, maras kunya. In ji wa ni.
Mai ikrarin sunna din. Ahlus sunna da yawan su fitsararru ne kuma marasa kunya ne. Ba su san darajar ilimi ba, ballantana su san darajar malami. Ina fata mun fahimta. Amma wayancan ƴan bid'an nan da kuke kallo su suka san darajar ilimi kuma su suka san darajar malam. Ina fata mun fahimta. Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya yana girmama malaminsa kuma ya san darajarsa. Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya yana girmama ilimi kuma ya san darajanta. Ba haka ba ne? Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya da ka je ka same shi a gaban malaminsa yana kimanta shi, yana darajta shi, baya cewa komai sai malam ya ce, baya daga kai sai malam ya ce daga kanka. Ladabi da biyayya. Idan kuma sun je wajen karatun to suna kimantawa, duk babba kuma suna ɗaukansa da kima, suna darajta shi, kuma suna jin magana, kuma suna da tsari. Wannan gaskiya ne. Ina fata mun fahimta. Yanzu da ƴan Tijjaniya ne muke karatu da su a nan wajen, na rantse da Allah tsarin da duk aka saka za a yi ɗaya ba za su canja ba. Yanzu kaga akwai tsarin da muke da shi na wajen zaman mu ma na nan ba a canja ba. An yi? Yawa to ka gani. Shi kanshi tsarin wajen zaman karatun kansa in ƴan Tijjaniya ka je ga yadda suke zama ba. Amma a nan malamin in ya ce ga yadda za a ina babu. Idan kana neman almajiri maras kunya wanda zai kalli idan malamin sai masa fitsara, Ahlus sunna ne. Ban taba ganin wani dan bid'a ya rashin kunya wa malamin shi ba, ban taba gani wani. Amma na ga wanda ba zan ƙirga ba a cikin Ahlus sunna, fitsararru marasa kunya, sai ka shiga cikin Ahlus sunna. A cikin Ahlus sunna ne wannan. Kowane dan banza kare sa bakin sa a wannan magana. Kar wani dan Ahlus sunna dan iska ya sa bakin shi a wannan magana. Gaskiya yake faɗa. Yawwa, kowane Ahlus sunna ya sani fitsararre ne shi, sai kaɗan daga cikin su marasa kunya ne, sai ka shigo Ahlus sunna. In ka ji mutum ya zo ya yi gaba da gaba da malaminsa, Ahlus sunna ne. Me ya kuna fahimta? Yawwa. Duk rashin kunya nan da kake ji duk a cikin Ahlus sunna ne. Fitsara nan da kake ji duk a cikin Ahlus sunna ne. Me ana fahimta? Idan ka samu mutum yana naɗa kansa cewa shi malami ne kuma bai yi karatu ba, Ahlus sunna ne. Ya kafa kyamara, ya yi ta banzan fassasari, ya yi ta kwaɓa cewa shi yoyi malami ne, sai Ahlus sunna. In ka samu wanda yake gogayya da kafaɗan malaminsa, malami na malami ne, to ni ma ɗin na riƙa, to sai ne Ahlus sunna. An fahimta? Malami na malami ne, to ni ma yanzu malami ne, kuma sannan malami na bai isa ba, to sai Ahlus sunna. Duk wannan rashin tarbiyyar a ciki ake. Kai ka ce shedan ne ubansu. Ina fata kun fahimta? Yawwa. Kaga mutum yana kallon manya ma baya girmama su, to Ahlus sunna ne. Ina fata mun fahimta. Kaga mutum yana alfahari da littattafai bai san su ba kuma, ko bai je ladabi gaban malaman ya koya ba, Ahlus sunna ne. At-ta'allum, ikrarin malanta, Ahlus sunna ne, kuma jahili ne. A cikin Ahlus sunna ne da ga mutum yana wani canja magana, yana wani irin motsi, yana magana sai kace irin shi ya riga ya riƙa ɗin nan a ilimi. Kaji yana magana yana izza, ya isa ya cika, sai Ahlus sunna. Ina fata mun gane. Amma su wa'yancan da kuke ce musu ƴan bid'an sun fi ku tarbiyya, sun fi ku tarbiyya, sun fi ku girmama malamai, sun fi ku darasta su.
Sun fi ku ganin darajan ilimi, sun fi ku duk wannan. Kaga mutum ladabi gaban manya, to wallahi yan bid'a. Me ya kuna fahimta? Amma Ahlus sunna ba abin da ka iya, kai jahili ne. Ahlus sunna jahili ne kai. Na fata an gane. Ahlus sunna kai jahili ne, jahilci yafi yawa a cikin ku. Ba karatu sai zunzurutun jahilci. Karatun bata samu ba sai kiran malanta. Na fata mun fahimta. Kana cikin gaban malaminka ka kafurta shi, kana gaban malaminka ka mai fitsara, ya kawo hadisi ka ce wannan hadisin da'ifi ne, malam jahili ne. Sai Ahlus sunna. Na fata mun fahimta. Ya ja aya yayi sabaqul lisan, wanda kuskure ne yayi, kuma a matsayinsa na dan adam dole zai yi kuskuren, ko ba haka ba ne? Da yayi kuma daga nan lokaci guda ka zo ka ce a malam yayi kuskure, mu mun fi shi iyawa, ga yanda ayan take nan. Sai Ahlus sunna. Ina fata mun fahimta. Yayi fassara yayi kuskure, kai kansa, kai kansa. Yayi fassara yayi kuskure, nan da nan kai kuma kai kansa, malam jahili ne, kai ne mai ilimi. Da yayi kuskure kai kansa kace malam jahili ne. Sai Ahlus sunna. Ka zauna ka je ka nemi ƙasar ɗin malami ka tsuguna kana ji ɗaya bayan ɗaya, sai ka nemi kuskure, kana neman kuskuren kuma ka zo ka baza kyamara ka ce malam jahili ne. Sai Ahlus sunna. Ka je ka zauna ka ji ƙasar ɗin daga farko har ƙarshe baka samu wajen kamawa ba, sai ka ji mutum yana baƙin ciki dan bai samu kuskure ba. Shi abin da yake so ya shiga ya samu kuskure ya yi mata kaca kaca. To sai Ahlus sunna, fitsararre mara kunya kenan. Amma dan bid'a tab baya son ya ji kuskuren malamin sa. In ya ji ta ba to zai ga ya zai iya gyara ta ne. Kuma hakan yana da kyau. Kaga kuskuren malamin kan ka zo kana ce da ka gyara din daidai ne, ka nema masa mafita. Wannan yana da daidai da abubuwan da malamai suka rubuta a cikin littattafansu. Kun gane? Yana daidai da yawan malamai in sun zo sun yi littafi da aka je a cikin littafin suna cewa duk wanda bakinsa take da kyau ya dan gyara mun kuskure na, ya ƙoƙari kuma ya kauda kai a kuskuren, ya duba abubuwa masu yawa na daidai. To waɗannan sai su yi belin kurakurai na. Duk malaman abin da suke faɗa kenan. To amma da yawa hawa suke su nemo kurakuran masu mata kace-kace. A cikin Ahlus sunna ne zaka ji mutum ya shiga yana son yayi naƙadi wa manyan malaman da suka yi rubutu shekara 500 da suka gabata. Shi yanzu ya dugguru, ya bunƙasa. Ba laifin kaga kuskuren, amma dan manufan ya shiga, shi ma ya zama malami, ya zama ibn nan, kuma jahili, bakin jahili. Sai a cikin Ahlus sunna bai yi karatu ba kuma yana kiran malanta, yana kuma sanya izza wa kansa. Idan wani fa ya zo yana magana a cikin almajiran Ahlus sunna fa, ba fa abin da ya sani in banda haya Islamic da ta sa ya dan ji larabci, bai san ilmomin nan ba. Zaka ji ya zo kai tsaye kawai yana magana, kai ka ce shine Ibnu Qudama. Wala zaka ji mutum yana magana da izza, ya bugi kirjinsa yana magana, ya kace shine Ibnu Qudama. Amma jahili kawai, bakin jahili maka wala. Sai a Ahlus sunna ba tarbiyya. Ahlus sunna ba su da tarbiyya. Ahlus sunna fitsararru ne. Ahlus sunna ba karatu. Akwai littattafan da Ahlus sunna da yawa ba su yi su karanta ba, ba abin da za su iya a cikinta. An gane? Akwai littattafai da yawa Ahlus sunna wallahi ba za su iya karanta shi ba, ba za su iya ba. Ahlus sunna dai iya karanta maka Alburda ne, nan Alburda ya santa ne? Bai santa ba. Badamasi bai santa ba. Ishiriniya bai santa ba. Ashariyat bai santa ba. Ta'limul Muta'allim bai santa ba. Maqamatul Hariri bai santa ba. Mudawwana bai santa ba. Askari bai santa ba. Ibn Rushd bai santa ba. Ina fata kun fahimta, duk bai san su ba. Ga sunan da yawa littattafan duk bai san su ba. Ba zai iya warware waɗannan matsalolin ba. Ahlus sunna ne fa inda je ɗaukan karatu a wajen malami, shi zai gaya wa malamin wai ga littafin da zan koya a wajensa. Shi dai gaya wa malam, ba wai Su kuma ƴan bid'a idan da su yi karatu za su je su ce malam wanne ya dace da ni, sai ce ɗauko kaza, sai ya yi ta, kuma ya daure sai ya yi ta, to ɗauko kaza, sai ya daure sai ya yi ta, ɗauko kaza, sai ya daure sai ya yi ta. Amma Ahlus sunna in yana karatu, na rantse maka da Allah, daga wannan littafin bai kare ba sai ya tsalle can. Ahlus sunna da ka same shi ba abin da ya iya na karatun in banda in ya je tara maka littattafai, littattafan bai karanta daga bango zuwa bango ba. Abin da zai iya shine karatun hujja yake yi, sai je wancan wajen ya samu wancan a cikin littafin iya nan yake so. Mutum da ya je sai littafi bolin 3, bolin 5, bolin 20, amma a ciki gaba kiɗe ya saya ne don wani wurare kawai, ya riƙe wannan wajen ya yi rikici da ita, ya riƙe wannan ya yi daru da ita, ya riƙe daidai nan kawai ya yi daru da ita, ya je ya ce a cikin littafi kaza an ce kaza, a cikin littafi kaza an ce kaza. To ina zaka je da irin wannan abu? Ina zaka je da irin wannan abu? Ya sa malam Allah ya ji kansa mahaifina, idan an zo ana karatu a zaure, in ka zo ya ce a tsaya, ba a haka a nan, ba a haka a nan. In ka zo da littafi sai ka zo ka ce malam iya nan nake so a karanta mun, iya ɗan nan. Sai ce ba haka muke a nan wajen ba, iya ɗan nan a ai ba kai ka aje mu ba. Da ka zo ne in kana son karatu ka zo a gaya maka abin da zaka koya, ka tsuguna ka yi karatu daga farko ka karasa littafi, ka sake wannan, ka sake wannan. Amma wannan kana son a karanta maka karatun jayayya ne, kana da wata muƙabala ko kana da wata abin da zaka je ka yi ko ina. Yace majoratin muƙabalan da daga gani ba fidda natija take ba, da ai musu ne a watse, kowa ya tafi da kangarewarsa. Wanda ya ga gaskiyan ma zai mata kwana, zai dage ne, ba zai ɗauka ba, sai ya ƙoƙarin binne ta, saboda shi dai ya zo ne ba dan Allah ba, ya zo ne dan ya kara abin da ransa yake so. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, Allah ya ji kansa. Yasa in ka zo zaure wajensa karatu zai ce maka a'a ba haka ba ne, yanzu ɗauko ta'alimul muta'allim tukunna ka san darajar ilimin da malaman kafin kai karatu. Haka yake yi. Ina fata mun fahimta. Amma yanzu a yanzu kawai in ka zo da kai karatu ya kai da ka je ga ahlu suna ya je kinkin maka. Ni na samu na sha ganin masu karatu riya. Wala da ka je mutum ya je ya kinkimo maka wasu littattafai haka, kai ka san ƙarya yake yi. Littattafai zai je ɗibo su wai ya je ɗaukan karatu ne. Na rasa wani dabban malami ne ke koyar da wannan mahaukacin zai yadda masa wai kai na alfahari, kuma mutum ya saka ma a buhu ba zai sa a buhu ba, sai ya buɗe su sai ya riƙe su haka. Littafi fa littattafai ɗima ɗima ya riƙe su haka guda 10 a hannunsa ya shige, wai ya riƙe su haka. Me dan je ɗaukan karatu ne wajen wani kasuwar goma malami ne? Wa'annan littafan kake ɗauka? Eh wallahi dukkan su. Kuma in ya je sai ya buɗe a karanta masa, a karanta masa, sai ya sake rufewa, sai ya sake buɗe wannan a karanta masa, sai ya sake buɗe wannan a karanta masa. Kai kwamfuta ne, ƙarya kake, ba abin da za ka gane. Kuma ya tsallake littafan da bai san su ba, su qawaidi, ahlari, ishmawi, Izziya, risala, duk bai san su ba, Qurtubi duk bai san su ba, ba abin da ya sani a cikin su. To ka gani, duk bai san su ba. To kai ta ina ne da kai karatu? Ta ina ne da kai karatun? To yana wannan matsalan da ake ciki din, mutanen mu shi yasa ba su san darajar malami ba, saboda ba su dandaka gaban malamin ba. An tashi ne da wururi kawai ana son a samu makasudin ne, amma ba a bi wasa'il na Nailul maqsud. An gane? Yawwa. Turidu alwusul ila almaqsud wa lam tanal wasa'ilaha. Kana son ka je ka isa kan abin da kake so, amma baka samo hanyar tamba. Ka isa ka Hausa ma ba kwaranga. Ko Qur'ani ma da ya ce man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirati falyamdud bi sababin. Me ma'anar as-sabab? Kwaranga, as-sabab igiya. Ai bayan an Qur'ani ya gwada maka ba a zuwa yi sama sai da mene? Sai da igiya. To shine fa, to kai ka kama ka dale saman a mafarki, dole ka faɗo mafarki kai. So dan haka gaskiyar magana Ahlus sunna ku sani ku fitsararru ne, wallahi tallahi ku fitsararru ne. Yawa, an gane? Ahlus sunna ku fitsararru ne, fitsararru ne, cikakkun fitsararru, ba ku da kunya, ba ku da kunya, ba ku da kunya. Ahlus sunna fitsararru ne. Yawa, shi yasa ake samun marasa kunya da yawa a cikin ku. Yawa, ku yi ta abin kunya. Kaji mutum ya je ya saka kyamara yana mugan fasara bai iya ba, kuma shi iya tunanin sa ya sani. Yanzu wani yadda ya tashi nake mun raddi shi a matsayin sa na Ahlus sunna, Abubuwan da ya je ka karanta kurakurai ne, inda dan zo in ciccire kurakuran san na tona asiri wa Ahlus sunna, wa na tura asiri wa Ahlus sunna. In cicciro kurakuran san na rantsi da Allah na tattona asiri wa Ahlus sunna. Yan bid'a da su yi kansa, kuma yana yawaita kiran muƙabala da su. Amma fassara bai iya ba. Fassara bai iya ba. Jan bakin kurakurai sun yi yawa, kuma yana mun martani. Jan bakin kurakurai sun yawa, karanta ta din. Fassara kurakurai sun yawa, kuma yana sanya mun martani. Ta kaga jahilci ne wannan. An fahimta? Jahilci ne wannan. Cikakken jahilci. Ka je ka tsuguna gaban malamai kai karatu. Ka ajiye malanta a cikin ka Allah ya sauƙaƙa. Ka ga mutum ya je ya ɗauki wasu uwar riga ya jibga a jikin shi, shi yana jin shi malanta har abin kunya ma. Babban riga ne, wane ne, shi ma ya fito ya zama Sheikh. Wani da kansa zai buɗe fejinsa ya ce ya rubuta wai Sheikh wane. Da kansa zai buɗe fejin ya rubuta Sheikh wane. To Allah ya sa ni in kaga an buɗe ma wannan an rubuta Sheikh din, ce musu nake su cire, ko ba ni nace an saka ba. Wasu duk ban taɓa ban ma iya buɗe abu ne in kaga an buɗe. Ni kan ma yanzu kaga wanda dai ina zaune aka buɗe min din, yawa afa kalla kan da har ne shikenan, ita ne kawai suna. Ba ma rubuta wani Sheikh ba na masu Sheikh sha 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 kai kaki mana. To duk irin wannan da kake kallo din duk malanta ne ake kira. Rashin kunya Ahlus sunna, fitsara Ahlus sunna, rashin tarbiyya Ahlus sunna, rashin ganin darajar ilimi Ahlus sunna, rashin ganin darajar malami Ahlus sunna, munafunci Ahlus sunna, bita da kulli Ahlus sunna. Wannan haka ne. Yawwa, haka ne. Duk abin da na faɗa kar ka tsaya ma ka ce da kan wai ni shiga cikin magana na, ka je ka bincika kafin ka zo ka yi magana. Ahlus sunna fitsararru ne, ba su da kunya, ba su da kunya, ba su da ganin darajar malami, ba su da ganin darajar ilimi, ba san darajar ta ba. An gane? Abinda suka fi iyawa fitsara da karatun nizamiya. Ka je ka zauna a kujera kana zaune, malam yana tsaye ya koya maka hadisai. Da ka ji ka koya hadisai guda 10 ka zama Ibnu Qudama, ka zama babban malami, kai ma yanzu ka zama Sheikhul Islam. Da wurwuri ka ji mutum shi ma ya isa. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kiyaye. Wannan shine iskancin da Ahlus sunna suke yi, shine iskancin da suke yi. Haka Allah ya shiryar da su. Mu je karatun mu. Wa fi riwaya, a wata riwaya Abi Dawuda yake cewa haqqa kabirana, haqqa kabirina, haqqa kabirina. Yace wa ya'rif sharafa, madadin sharafa haqqa kabirina. Baya tare da mu wanda bai san haƙƙin manyan cikin mu ba, baya tare da mu wanda bai san haƙƙin manyan cikin mu ba. Ina fata mun fahimta. Yawwa, malaiha, malaiha wannan. An fahimta? Wa ya'rif haqqa kabirina, haƙƙin mene? Manyan cikin mu ba. Da wanda bai sani ba baya tare da mu, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Wa an Maimun bin Abi Shay bin Abi menene Shabib rahimahullah anna Aisha radiyallahu anha marra biha sa'ilun fa'atathu kisra wa marrakum fa'atathu kisratan wa marra biha rajulun alayhi thiyabun wa hay'a فأقعدته فأكل فيها فأكل فقيل لها في ذلك فقالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنزلوا الناس منازلهم. رواه أبو داود، لكن قال ميمون لم يدرك عائشة. To bari ku ji wannan hadisin yake cewa wa an Maimun bin Abi Shabib, an karbo daga Maimun dan Abi Shabib rahimahullah, anna Aisha radiyallahu anha, lalle Aisha Allah ya kara mata yadda, marra biha sa'ilun, wani mai roƙo, wani mai bara ya zo ya wuce ta wajenta yana bara.
Fa'atathu kisratan, sai ta je ta yanki yankin wato masa sai ta bashi. Kun fahimta? Yawwa. Wa marra biha rajulun alaihi thiyabun wa hay'a, to sai wani mutum kuma ya zo ya sake wucewa wajenta, alaihi thiyabun, a jikinsa akwai kaya na mutunci, kun gane, wa hay'a, da kuma yanayinsa mai kyau ne. Ina fata kun gane, alaman yana da karamci, alaman yana da daraja. Ina fata kun gane. Fa'atatu, sai ta bashi shi ma, fa aq'adatu, sai ta zaunar da shi, shine fa aq'adatu, sai ta zaunar da shi. Wa a ciki? To su fita. Fa aq'adatu, sai ta zaunar da shi. Ina fata kun gane, shine fa aq'adatu, sai ta zaunar da shi. Fa akala, sai ya ci abinci. Fa qila laha fi zalika, sai aka ce mata, fa qila laha fi zalika, sai aka tambaye ta aka ce a'a, yaya aka yi haka? Me ya kun gane saƙon yadda yake ku? Mutum na farko ya zo sai ta yanka masa ta bashi ya tafi. Na biyu da ya zo sai ta zaunar da shi ta bashi abun ya ci a zaune, ta kimanta shi saboda yana da yanayi mai kyau da siffa mai kyau. Kun gane? Faqila laha fi zalika, sai aka tambaye ta akan wannan, me yasa kika yi haka? Kin bambanta darajar su ai. Kuna ji? Faqalat, sai ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa, anzilun nasa manazilahum, ku saukar da mutane manazilahum, daidai da matsayinsu. Kun gane saƙon da yake cikin hadisin? To me kuka fahimta? Mutum na farko da mutum na biyu, ga abin da ta yi wannan, ga abin da ta yi wannan. Me fahimtan ku da sa ta yi haka? Me fahimtan ku? Wa alaikum salam. Yana gwada cewa na farkon bai kai na biyun, na biyun ya kasance shi dattijo ne mai mutunci, hakan yasa ta yi masa haka haka da kyau. Kun fahimta? To akwai wanda ya sake fahimta? Me kuka fahimta a ciki? Eh? Kun gane bayanin kuwa? Mutane guda biyu suka zo, Aisha ta gutsur masa ta miƙa wannan, wannan ya ci a tsaye tafiyarsa, wannan kuma da ya zo sai Aisha ta yanka ta bashi, kuma ta ce zauna ga waje, ta kimanta shi, sai zauna ga waje ka ci, in ka ci ka tashi kai tafiyarka. Wannan kuma a tsaye kawai a hanya hungo ya tafi. Wannan kuma yadda ta ce a'a, ai matsayinka sai ka zauna. Me yasa?
Wancan ta farko wani da ai shi saboda bai kai wannan ba, amma shi kuma wanda baya da
Eh. Haka ne.
saboda abin da shi wannan wanda aka aiki a tsaye yana da ƙarancin
Wannan wanda aka bashi a tsaye ƙaramin shekaru ne, shi kuma wancan tsoho ne, sai ta darasta shi, ta zaunar da shi. Duk maganan kuɗi da Malam Abdullahi. Kuna da ƙarin bayani a kai? Malam Yusuf, ka dunkula naka.
Yana nuna cewa daga zarar kana da shekarun da ya kai 50 zuwa 60, yana nuna maka bai kamata a ko'ina ne ma ko da ba maka wannan ba, za ka ɗauka wannan sai ma kawai a kan
Masha Allah. Fiƙihun da ka cire mai kyau ne. Wannan Aisha ta gwada cewa wannan kimarsa ya wuce a ce ya tsaya a ko ina ya ci abinci. Shi kuma wancan ko a hanya ma duk iya gaftara ya gaftara ya gaftara ya wuce, ba wanda ya damu da shi. Wannan kuma dan dalilin ko iliminsa ko shekarunsa ya fi ƙarfin a ce ko ina ne dai wagaje baki ta ci. Kasan wasu ba sa kiya irin wannan, ko ina mutum kawai zai wagaje baki kacacaf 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 ta ce. Kaga mutum akan hanya yana gwaguyan rake, kaga mutum a hanya yana gwaguyan lemu, kaga mutum yana haka ya an bare masa lemu sai yana kama kan akuya. To kaga duk irin wannan rashin tarbiyya ne.
Wani na sani ba sai ina da mutum ba, mutum yana kan ina zuwa titi wallahi yana kan na ko ta iya wanke.
Eh mana, ka kyauta, ai abun haushi ne, abun haushi ne, abun haushi ne.
Kai daidai da na wani, kana ji? Ai yana da wala abin haushi ne kaga mutum yana tafiya yana irin wannan. To bari ka ji Mala Alasan. Ko kaga mutum yaya da azzakarinsa gefe guda yana fitsari, ga mata suna wucewa, ai jahilci ne wannan, wauta ne. Ba ko ina ne za ka yi fitsari ba, ba ko ina za ka wagaje baki kana cin abinci ba. Ka zama mai tarbiyya, haka ake so. Ina fata kun gane. Kuma sannan wannan yana gwada maka cewa ta ajiye wannan ɗin mai yiwa mai ilimi ne, domin duk yadda mai ilimi yake ka kimanta shi, ka darajta shi, ka ɗauke shi da kima. Ina fata kun gane. Ni yanzu 'yan ɗariƙa girmama da suke, alu suna ba sa girmama ni, zagi na ma suke yi, su maka sharri, su maka me, ko ba haka ba ne? Hato. وقد ذكره مسلم في أول صحيحه تعليقا فقال: وذكر عن عائشة رضي الله عنها قالت: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننزل الناس منازلهم. Yace Aisha take cewa manzon Allah ya umurce mu an nunzilan nasa, mu saukar da mutane manazilahum, daidai da matsayinsu, ka duba darajarsa ka bashi matsayinsa. Shi yasa kun ga idan mutum ya zo in ya musulunta, in shi shugaba ne, to da shugabancin shi ake bashi, darajarsa daban ne. In mutum ya zo in dai shi shugaba ne, to da kimansa ake abin nan. Kun san akwai lokacin da Abu Sufyan ya zo, lokacin da aka yi yaƙi an kakkama su ɗin nan, sai Abu Sufyan ya taho, na jin da Suhaib suka kamo hanya. Kun gane? Suna isowa da suka zo sun shigo, sai ɗaya daga cikin sahabban manzon sallam, wane ne, sai ya buɗu baki sai ya ce, har yanzu lam ta'khudh suyufullahi ma akhadhaha min a'da'illah aw min aduwillah, har yanzu takuban Allah ba su kama inda ya cancanta su kama a farɗe ba daga jikin abokan gaba. Ya jefa magana kenan. Sai can sai Abubakar na zuwa sai ya ce, tab, kuna faɗan haka wa dattawan Qurayshawa masu daraja kaza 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 kaza, sai na ga manzon sallam. Nan take aka ga manzon sallam sai ya ce, la'allaka aghdabtahum, fa in kunta aghdabtahum faqad aghdabta Allah azza wa jalla. Ce me yawa ka fusata su, in ko ya tabbata ka fusata su to Allah ka fusata. Sai ya koma ya je ya same su da darajar su, ya ce ya ku mata, ya ku wato ya ku wa'annan wato sahabba, ya ku mutanen kirki, me yiwa na fusata ku? Suka ce a wallahi khairan fika. Tukunna ya ce to in na fusata ku da Allah ku yi haƙuri. Kafin nan ya wuce. Daraja gaban manya ko da arna ne. Ina fata kun fahimta. Yawwa, kowa ka bashi matsayin da Allah ta'ala ya bashi. Ya ce wa zakara al-hakim Abu Abdullah fi kitabihi ma'rifatu ulum al-hadith wa qala huwa hadithun hasan, hadithun sahih. Da hadisi ne ingantacce. Kun gane? Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kara musu da qala ya ce qadima Uyaynatu bin Hisn, Uyayna dan Hisn ya taho, fa nazala ala ibn akhihi al-Hur, sai ya sauka a wajen dan uwansa al-Hur, dan uwansa, kaga shi babban sa kenan ko? Ya kuna fahimta? Ku ji wannan hadisin da kyau, akwai darasi masu muhimmanci. An gane? Yawwa, qadima Uyaynatu bin Hisn, Uyayna dan Hisn ya taho, fa nazala ala ibn akhihi, sai ya sauka a wajen dan uwansa, ɗansa kenan ko? Shi yana matsayin babbansa, bin Qais. Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu anhu. Shi wato dan uwansa al-Hur din, kun gane, yana daga cikin mutanen da Umar yake jan su kusa. Ka san Umar yana jan mutane masu ilimi a kusa da shi, dattawa da yara, duk in kana da ilimi ya ja ka jikinsa, yana matsayin saka na khalifa, saboda in yayi kuskure su gyara masa. An gane? Kuna fahimta? Haka Umar yake. Me ya kuna riƙe wannan karatu? Su waye Umar yake jawo a jikinsa?
Masu ilimi kuma dattawa da yara. Kun riƙe wannan? To, wa kana alqurra ashabu majlisi Umar, kuma qurra makaranta alqur'ani su ne ma'abota wajen zaman Umar, wanda suke zama a wajen Umar su waye? Yawa, su ne dattawa, wato masu ilimi ma'abota alqur'ani. Wa mushawaratihi, kuma su ne ma'abota shawaransa, SA ɗin shi. Kuhulan kanu aw shubbanan, tsofi ne suka kasance dattawa ne ko kuma matasa, dukkan yana jin su a jiki. Faqala Uyaynatu li ibn akhihi, Uyayna sai ya gaya wa dan dan uwan shi, yab kuna ji, bari in gaya muku yadda kissan yake mana, kafin nan sai mu karanta sai ku fi ganewa. Shi Uyayna ya taho ya sauka a wajen ɗansa, ɗan ɗan uwansa. Shi ɗan ɗan uwansa yana daga cikin SASA ko PAPA na Umar ɗan Khattab lokacin yana khalifanci. Kuna saurara Alasan? Kuna ganewa? Sai ya zo sai ya sauka a wajensa domin ya yi masa hanya ya gana da Umar. Lokacin Umar yana khalifa. Ka yi mun hanya ka shigar da ni in gana da Umar. Da suka shiga, shi bai tambaye shi, babba in mun je wajen Umar me kake so ka tattauna da shi? Bai tambaye shi ba saboda kyakkyawan tsammani. Ashe shi ya kulla abu a cikin zuciyarsa ne, zan je hina zagi Umar. Shine sai suka kama hanya, sai ya yanki maganganu marasa daɗi ya kwakwaba wa Umar. Shi kuma lokacin Umar ya ji wannan takaici, kaga kai da kai hanya ka kawo shi da ka ji kunya, ya kunyata ka. Yanzu kai a ce maka zo ka kai ni wajen gwamna, kuna tashi kawai da ka ɗauki mutum ka masa kyakkyawan tsammani, da ya je sai ya zage shi, ya cici mutuncin shi. Yanzu kai ne mai laifi. Ina fata kun fahimta. Shi ne Umar da warkuji da aka je me ya faru. Mu dawo daga farko. Qadima Uyaynatu bin Hisn ya taho, fa nazala ala ibn akhihi al-Hurr bin Qais. Yana isowa sai ya sauka a wajen dan dan uwansa da ake ce masa Hurr dan Qais. An gane? Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar. Shi wannan Hurr din yana daga cikin mutanen da Umar yake jin su a jiki. Wa kana al-qurra ashabu majlis Umar. Mahaddatan Qur'ani su ne ma'abota zaman wajen Umar majalisinsa, wa mushawarati, kuma su ne ma'abota shawaransa. Inda nemi shawari ya ce to ku bani shawari. Kuhulan dattawa ne kanu suka kasance aushubbanin ko kuma matasa, dukkansu in dai kana da ilimi to zai ja ka. Ya tara su duka. Faqala Uyaynatu shi babban wannan Hurr din kenan, sai ya ce libni akhihi, wa dan dan uwansa, ya ce ya kai dan dan uwana, ya bani akhi, ya kai dan dan uwana, laka wajhum inda hadha al-amir, lalle kai kana da wani daraja a wajen wannan shugaban, kana da fuska mai daraja a gunsa, yana kimanta ka. Fasta'dhilli alaihi, da Allah kai mun izini a wajensa, kai mun hanya ka nema mun izini in je wajen shi. Fasta'adhana lahu, sai ya nema masa izini. Umar, akwai wani baffana ne Uyainatu zai zo ya gana da kai, in ji Hur kenan ya gaya masa. Fa'adhina lahu Umar radiyallahu anhu, sai Umar ya masa izini ya ce to ka zo da shi. An gane? Falamma dakhala, lokacin da ya shiga wajen shi, qala, sai ya ce masa, sai ya masa kalma irin na kaskancin nan, hi, dube ka da Allah. An gane ko? Daga shiga mutum kaga ayyuka a lokacin me zai yi? Daga shiga ya ce dube ka wajen, shine hi. Allahu akbar. Ina muke ne? Yace hey, dube ka wajen, wai kai ne shugaba, ibn al-Khattab, dube ka, kai ne, kai dube ka, kai Umar dan Khattab. Kun dai gane a Hausa dai muna da irin wannan kalma ta kaskanci da muke faɗa mutum. To sai ya watsa masa wannan, ya ambaci sunansa kuma da sunan ubansa dan Khattab. Eh, fa wallahi ma tu'tina al-jazala, wallahi baka ba mu haƙƙin mu. Shine aljazal. Aljazal yana nufin al'ata, Kun fahimta? Yawwa, baka ba mu ita. Asalin aljazal shine alhatab. Alhatab shine kirare, karmami. Ma'ana baka ba mu haƙƙin mu ake nufi, amma ba karmami ake nufi ba. Kun fahimta? La tu'tina aljazal, baka ba mu haƙƙin mu. An fahimta? Wala tahkum fina bil adl, ko baka hukunci a cikin mu da adalci. Wa Umar fa yake faɗa. Ka duba adalcin Umar ɗin. Shi yasa duk abin da kai, duk abin da kai baka gamawa. Kun ga aka ce duk abin da kai baka iyawa, baka gamawa, ba a yabawa. Duk abin da za ka yi ka sani baka iyawa, duk ƙoƙarinka ba a yabawa, kuma ka sani baka gamawa. In ka ga ka gama ba don Allah kai ba. Me ya kuna fahimta? Yawwa. Sosai mana. To su amma ba a ganin nasu, kai ɗin ake ganin naka, kai aka saka ido. To haka abun yake. Baka iyawa, baka gamawa, ba a yabawa. To shikenan, dama baka yi dan ayaba ba. Ina fata mun gane. To shikenan sai ce wala tahkum fina bil adli, baka yin hukunci a cikin mu da adalci. Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu, sai Umar yayi fushi, Allah ya yarda da shi, hatta hamma an yuqi'a bihi, har sai da Umar yayi nufin ya afka mai da duka, kifa shi. Fa qala lahu al-hurr, da Umar ya ga haka sai da Hurr ya ga haka sai ya ce ya amiral mu'minina, bari ku ji amfanin zaman masu ilimi kusa, musamman almajiranka masu hazaka ne, kana koyar da su suna ɗauka suna riƙewa. Da an taso su ce maka to malam ka tuna da aya kaza, ka tuna da hadisi kaza. Na fata mun fahimta. Amma in kwantattu ne kamar yankakkun shanu, ina Allah ya sauƙaƙa. Yi mana ba abin da aka yi, ba da ka yi ta dumbun dumbun ne kai kaɗanka. Allah ya sauƙaƙa. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر، sai Hur ya ce masa dai tsade masa burki, ya amiral mu'minina, sai ya ce masa ya amiral mu'minina, barkuji. Da ya ga Umar ya tashi zai buge shi, arka ji Hur malami mai ilimi ne, almajiran Umar ne. Kawai lokaci guda sai ya ce ya amiral mu'minin, bai ce masa bari ba bari ba, a dai masa burki ne, waiji dai masa da ayan alqur'ani da maganan Allah. Inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, lalle Allah madaukakin sarki ya gaya wa annabin shi sallallahu alaihi wa sallam, bari ku ji ayan. Khudhil afwa, ka riki haƙuri, wa amur bil urfi, kai umurni da abu mai kyau, wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai akan jahilai. Ba fa ya ce masa ne bari ba ne, aya kawai ja masa, aya kawai ya ja masa. Riki haƙuri, kai umarni da mai kyau, ka kauda kai akan jahilai. Wa inna hadha min aljahilina, lalle wannan yana daga cikin jahilai. Ya gaya masa wannan magana. Kaga babbansa ne fa, ya ce amma wannan yana daga cikin jahilai. Duk girman ka kuma dama in kai jahilcin a gaya maka kawai, bai tsaya wani wasa ba. To albishirinku, kun ga wannan ayan, wallahi ina tunawa da lokacin da na jawa mahaifina wannan ayan sai dai mun kyauta. Kun san me mun kyautan? Ya kawo ta da Hausa ne lokacin ina dan cakwat. Allah wallahi ina kamar wannan yaron. A masallacin Taliban ana wa'azi, sai kawo ayan da Hausa, ni ko he na ɗausano ta kawai na kawo ta. Sai dai ce da gaba ya ce ya aka yi ka gano? Allah ya ji kansa. Allah wallahi. An fahimta?
Ka sani kullum aka yi karatu riƙe ta nake, ba na son ta ƙwace, ba na son ta subce. Riƙe ta in gane, ba na son ta subce. Eh? Amma fa ni din aljani ne? Kai me yasa ba za ka yi ba? Yace wallahi ma ja kai dai kawai mutum indi mutum dai zauna dinkin to shikenan ba zai iya komai ba. Amma inda za ka saka abu a ranka ka dage, da ka yi. Ka saka abu ka dage. Ka sa in ka zo wajen karatu kullum ka manta ka ji kaman kawai duk duniya Allah nan baka da komai sai wannan. Ta ka gane. An gane? Amma ko oho. Kuma can an kare a ce maka to yi mana estimate ɗin kayan sana'anka. Tattatata miliyan 3 ne ga account number. Wannan kan baka manta ba. Amma hadisa manzo Allah tun shekara nawa ana karanta maka tun daga ranar farko har zuwa na yau. Wallahi ce fa ne ta manta da ita, ƙarya kake. Me yasa ka san wancan lissafin kuma ka riƙe? Kurakurai ne kuke yi. Yawwa, kurakurai ne. A gyara ko a ji tsoron Allah. Me ya kuna fahimta? Yace wallahi ma jawazaha Umar, ya ce na rantse da Allah Umar bai wuce wannan ayan ba tun da ya karanta masa, hina talaha alaihi, lokacin da ya karanta masa bai manta da ita ba. Kuna fahimta? Kullun ka riƙe wannan saƙon. Da aka karanta wa Umar ya afka ya buge shi, bai gushe ba. Ayan nan ita ta masa burki, to kai ma aya ta maka burki. Kullun abin da ake so kenan. Wa kana Umar waqafan inda kitabillahi ta'ala, Umar kuma ya kasance mai yawan tsayuwa da a wajen littafin Allah, duk inda aka karanta to dai tsaya burki, baya wucewa. Shi yasa lokacin da ya zo ya zara takwabi ya ce duk wanda ya ce manzo Allah ya mutu sai na sar wuyansa. Da Abubakar ya zo karanta masa ayan Qur'ani, me yayi? Katari yayi. Rahul Bukhari. Mu haƙura wannan hadisai guda biyu mu karasa su. Wa an Abi Sa'id Samura bin Jundub, an karbo daga Abi Sa'id Samura dan Jundub radiyallahu anhu qala ya ce laqad kuntu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam gulaman, ya ce hakika na kasance a zamanin manzon Allah ni yaro ne. Kun gane? Yawa. Abi Sa'id ya ce ina zamanin manzon sallam ni yaro ne ƙarami, amma akwai ilimi fa. Fa kuntu ahfazu anhu, na kasance ina haddace abin da manzon Allah ya faɗa, ina haddacewa. Fama yamna'uni min alqawli illa annaha huna rijalan. Ba abin da yake hana ni in yi magana in an zo ana neman wato sharing idea, tattaunawa. Ba abin da yake hana ni in yi magana illa annaha huna rijalun, face sai dai waɗannan akwai wasu mazaje ne, wasu mutane, hum asanna minni, su sun fi ni shekaru, ba su yi magana. Amma duk abin da su faɗa ɗin ina ganewa. Shi ma ya kai ya sa baki, amma abin da yake sa yi shiru me dalili? Akwai manya. Me yasa? Daraja. An fahimta? Akwai mene? Eh? Akwai daraja. Me ba kuna fahimta? Yawwa. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga abin da ya faɗa anan, nace kun ji hadisin ko? Bukhari da Muslim ne ko? Yana da abin da zai ce din, amma tunda akwai manya ya bari manyan su yi magana. Ahlus sunna haka suke? Ba haka suke ba ahlus sunna din. Fitsara suke yi kawai wa malami. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas Allah ya kara mishi yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma akrama shabun shaykhan li sinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi. To wannan hadisi na ƙarshe kenan, ya ce ma akrama shabun shaykhan, ba yadda za a yi wani matashi ya girmama wani dattijo. Kuna jin wannan magana? Ba yadda za a yi wani matashi ya girmama wani dattijo, ya girmama wasu manya. Kun gane? Illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu, face Allah sai ya gwama masa wanda zai girmama shi inda sinnihi, a lokacin girmansa da in yayi shekaru, sai Allah ya gwama masa wanda zai girmama shi. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne rawaito, wa qala hadithun gharibun. To wannan hadisi duk da manakir su hadisi ne gharib. So amma girmama manya yana da muhimmanci. Allah ya mana agaji, Allah ya taimake mu. To abin da mu karanta daidai Allah ya amfana da mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana.
Na'am. Yawa, wasu daga cikin su. Wasu daga cikin su. An gane? Yawa, ba duka ba. Saboda mu nan muna da masu tarbiyya ma ai. Yawa. Amma akwai wura da yawan su, mafi yawancin su mara kunya ne. Na'am. Alaikum salam. Wannan sai in Allah ya kai mu ka tunatar da mu, za mu zo mu yi bayanin sa. Yanzu lokaci ya ja. Mun dan tattaɓo nan, amma inda da gobe da karatu da shi ne. Amma in Allah ya kai mu jibi, muna da agata, muna da karatun kitabu tauhid na dare. Yawa, ka tunatar da mu lokacin saboda mu yaƙi irin waɗannan abubuwa wanda mutanen mu gashi nan suna nan suna aikata shi saboda jahilci. To Allah ya shiryar da su gabaki ɗaya. Da shiryar da su. To nan ne ya kamata mu tsaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.